Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A irin wannan munasaba nakan yawan tuna baitin Maulanmu Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu da yake faɗa, yake cewa: "Wa ma tarakal Busiri qaulan liqa'ilin wa Ka'abun wa Hassanul madihi takallamu." Shi ya ce na tashi zan yabi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to amma da na tashi zan yabe shi sai na tuno Busiri, sai na tuno Hassanu bin Sabit, wanda yana daga cikin manya-manyan sha'irai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi wa Annabi yabo, suka ba shi kariya da wannan harshen nasu mai albarka. Sai shi ya ce to idan na cire wayannan sai in ga ba abin da suka bari, sun sukwane wannan majal ɗin na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ni kuma me zan ce? To irin wannan muhadara da muka saurara daga bakin shehinmu, ubanmu, Maulana Dr. Hafiz Sani radiyallahu ta'ala anhu, tabbas duk wanda ya saurare ta ya san waridatu ne, waridi ne, wato haske ne ya cika zuciyar na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan hasken shine fa aka dinka da ya cika zuciya kuma ya ambaliya, mu ma gashi nan mun jike sharkaf da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kare su da lafiya, Allah ya tsawaita mana ransu saboda mu ta amfana. Kuma gashi ma babban shehinmu ya zo, a Sheikh Mar Rabi'u. To gaskiya a gaban wayannan mutum ya ce zai buɗe baki, lallai in an kalle shi za a ga ya zama abin tausayi. To amma tunda an ce a ce ɗin, to a cikin izininsu ba abin da dai ba a faɗa ba, sai dai mu koma cikin maganganun nasu dai mu sake ɗauko wani abu mu ƙara kallon shi, mu ga me za mu ƙara yin guziri da shi idan muka tafi daga nan wajen na abubuwan da aka faɗa na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan taro na maulidi da muke yi makaranta ce, amma ta bambanta da sauran makarantu. Saboda sauran makarantu watakila ana koyar da lissafi ne, ko ana koyar da turanci ne, ko ana koyar da furu'a ne, ko ana koyar da abubuwan dai da ake koyarwa na maddodi. To amma ita wannan makarantar makaranta ce da take koyar da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai kalle ka ya ce da kai maulidi ba shi da kyau, to ya raina ka ne. Amma in ba haka ba, malaman usulu suna da wata ka'ida da suke cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa maza fa huwa wajibun. Shi san Annabi sallallahu alaihi wasallama kam mustahabbi ne ko mandubi ne ko kuma farilla ne ko wajibi ne? Wajibi ne. Idan da san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da kyau, da Allah ba zai sa masa title ɗinsa ya zama Habibullahi ba. Idan mu ka kalle mu ka rena mu ka ce mun zurfafa a son Annabi ko mun yi kaza, a ina ma aka ce a so annabin ne, wal iyazu billahi, kana ta haddi a baka aya. To idan kana ganin abun ba shi da kyau ne, shin Allah zai yi abin da ba shi da kyau ne? To amma Annabi Muhammadu ya title ɗinsa yake a wajen Allah? Habibullahi. Da babu kyau Allah zai riƙe shi masoyi? Ba zai yiwu ba. Allah ya kai annaba ma ba sa yin abin da ba shi da kyau, ballantana Allah maɗaukakin sarki. To wannan makaranta tana koya mana soyayyen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ko tunda soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ce, ita kuma makarantar maulidi tana koyar da san Annabi, to kaga ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa maza. Mu taru a wannan waje mu ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam maulidinsa, mu wajibi ne, haka muke kallon shi. Kuma soyayyar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shehi ya gaya mana, ba wai dan adam da yake da walaqad karramna bani adama ba, wato itace ma ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama dan aljanna. To ina mu za mu tsaya? Itace fa wanda tsakaninka da shi a kalanzir da ashana ne, kai a wajenka dan wuta ne. To amma saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Annabi ya lamunce masa aljanna. Alqur'ani ya gaya mana cewa wuta tana da makamashi. Menene makamashinta? Ya ce wa quduhan nasu wal me wal hijara, mutane ne da duwatsu. Nassin Qur'ani ne ya ce dutse dan wuta ne ko? To amma wannan Jabalu Uhudin din Inda aka je aka gwabza yaƙin Uhudu, aka shahidantar da Sayyidina Hamza a wannan wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la umathilanna lahum 70 qatilan. Aya ta sauka ta ce fa ina aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu khairul lisabirina. Da aka shahidantar da Sayyidina Hamza, aka zo a ɗauke shi, dutsen kururuwa yayi ya nuna cewa shi ba za a ɗauke Sayyidina Hamza daga kanshi ba. Yayi wani irin motsi yana haniniya. Me yasa? Yana son Sayyidina Hamza, ba zai rabu da shi ba. Sayyidina Hamza kam duk darajar shi ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama? To wannan soyayyar da yawa Sayyidina Hamza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jabalu Uhudin jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi masa shaida yana son shi. To menene jaza'in wannan soyayya? Sai ya ce na lamunce maka aljanna. Ɗazun nan muka karanta cewa duwatsu makamashin wuta ne ko? To shi wannan dutsen ban da shi, saboda shi masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Sha'arawi idan ya tashi faɗan Jabalu Uhudin yana ce da shi radiyallahu ta'ala anhu. In ya tashi, saboda shi na musamman ne. Me yasa ya samu wannan wato ainihin khususiyar? Saboda yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To dutse ya so Annabi ya zama dan aljanna. Itace ya so Annabi ya zama dan aljanna. Kai ina za a baka a baya? Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kashe mu da son shi, Allah ya raya mu da son shi, ya ban mu da shi duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato magana a kansa sai ka rasa ta inda zaka kama. Yanzu shi yake karanta mana faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu. Wato idan aka nuna maka mutum aka ce wannan ya girmi babanka, to baka bukatan kuma a dawo a ce kai ya girme ka. Wannan bata lokaci ne. To idan ana ɗauko annabawa, idan aka kara annabi sai ka ga wa kullu kabirin inda hula sagiru. To kai wa yake magananka kenan? Tunda annabawan ma idan aka kara musu shi sai kaga sun zama ba komai ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda shehi ya gaya mana fifikonsa a shi tsakaninsa da sauran annabawa, innama masalu sifatika linnasi ne kama masalan nujuma alma'u. Wato sun zo su ba da siffar annabi ne sallallahu alaihi wasallama kamar yanda wato ruwa yake ba da hoton taurari. Haka mai Hamziya ya faɗa, masalu sifatika linnasi. Wato sun zo ne su sharan fage na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka sha mamaki irin yanda Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratu Ali Imrana, wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Wata latifa da take cikin nan, Allah ya ce idan zan ba ku wannan annabcin, zan rantsar da ku, to da akwai wato sharaɗi. Sharaɗin shine idan kuna kan kujerarku ta annabta, katsam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo, summa ja'akum rasulun. Wannan shine babban albishir. Kawai kuna zaune sai aka ce muku ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce latuminunna bihi wa latansurunnahu, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Sai Allah ya amfani da kalmar al'imanu da annusratu. Al'imanu shine title ɗin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zauna da shi tun a Makka. Allah in zai faɗe su a Qur'ani yana cewa allazina amanu wa hajaru wa jahadu. Shi kuma latansurunnahu title ne na lansaru, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Madina. Ma'ana idan kuka same shi a zamansa na Makka, latuminunna bihi, za ku yi imani da shi kamar yadda Abubakar da Umar suka yi imani da shi a Makka. Idan kuma a'a yayi hijira ya dawo Madina ne, to latansurunnahu, za ku zama ansaru, za ku taimake shi kamar yadda su Abu Ayyub al-Ansari suka yi. Za ku yi haka. Sai sun yanzu za su zama kamar kira zuwa ga imani ne, ba annabawa ba ne? To yau kuma sai ga karatu ya zama babba. Mai kira latuminunna bihi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi lamarinsa Sai dai sallamawa da soyayya, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa zaka ga mai yabansa yana faɗa cewa walastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu siwal Mustafa al mahbubi fika wa indaka. Dukkaninsu suna da daraja, suna da komai, wayannan annabawan. Wa hum kulluhum gurrun saratun ajillatun, amma fa wa ma kabni Abdullahi inda dawaifi, sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Kada na tsawaita, ina gaban malamai na, a yi mun uzuri. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
To Allah ya saka wa malam na wajen malam da alkhairi. Yanzu za mu miƙa abin magana zuwa ga Maulana babban limami Sheikh Malam Muhammadu Rabi Tijjani, dan shi ma mu samu albarkacinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد. Babban shehi dakta da kuma sauran malamai da almajirai yan uwana, ne mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Zan fara da wani abin dariya, ku yi haƙuri. Abin da ya motsa ni ne shi sa zan fara abin dariya gani kaina, ban sani ba ko ni ya taya ni. Social media ake yawo da shi, wani daga cikin masu bin ɗariƙa ba ta sufaye ba, da ɗariƙa ce ita ma ba ta sufaye ba, sai yake cewa da mutanensu, ku kun zauna da gemu, kuna ta yawo da gemu ku ahalin sunna da rawani, amma ga ahalin sufaye su kuma sun fi ku da la ilaha illallah. Kuma za ku kwato la ilaha illallah nan, ya za ta kwato? A ba za ta kwato ba. Saboda haka su sun zauna suna ta yawo da gemun su da rawani, sannan kuma an fi su da la ilaha illallah. Ka kenan an yi fintinkau. Eh, Allah sa mu dace. Alhamdulillah, an yi magana kan shugaba, kogi ne sallallahu alaihi wasallama, la sahila lahu, ba iyaka a tare da shi. Saboda haka bayani da malam i na soyayya da kuma har tarihi ya je kan har Madina, har gaba ɗaya, har dutsen Uhud, an gama komai. To me za a faɗa kuma? Sai dai kuma a yi cafke-cafke a cikin bayanin abin da malam i. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk tarihi ya tabbatar mana cewa shi bawan Allah ne, dan Abdullahi, Abdullahi kuma bawan Allah ne, dan Aminatu, Aminatu baiwar Allah ce amintacciya ma. Da Amina ta haife shi sallallahu alaihi wasallam, waye shayar da shi? Halimatu Sadiya. To Halimatu Sadiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta samu wasu abubuwa guda uku saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin mu kowa ya san ba Qurayshiya bace, haka ne ko? Ko ba Qurayshiya ce? Ga dai malamai a wurin, ban sani ba ko na aikata bara. Halimatu Sadiya ba Qurayshiya bace, a garin Banu Sa'ad take, ƙauyen da yake garin Makka. Sannan kuma ba ‘yar uwa ce ta Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, ba dangin iya bari na baba, amma an samu dangin iya da na baban yanzu sun haɗu. Dalili, samun alfarma da Allah yi mata ya ajiye mata ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta shayar da shi, ta samu alfarma. Tarihi ne dogo a cikin zaman da yi tare da ita, amma abubuwa guda uku ta samu wanda har yanzu suna nan ila yawmil qiyamati. Sai da Halimatu Sadiya, ina jin gidan da babu Halima kaɗan ne a duniya. A Banu Sa'ad babu wasu mutane sai ita akwai, amma ci samu wannan alfarma. Ka je gida ka ce Halimatu Sadiya, duk ita ake koyo fa waccan, saboda mai ta shayar da ma'aiki, kaga alfarma ce. Sannan kuma Halimatu Sadiya, yadda malamai suke bayani, shugaba ya huce ta kabarinta, sai ce wannan kabarin babata ne. Sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mayafinsa ya dora a kai, ya roki Allah ya tashi ta, ita so ta. Ta kalle shi tace, ɗana haka ka zama? Ice kin ga abin da na zama, Allah ya aiko ni annabin duk duniya baki ɗaya. Tace ta gode Allah, ibata musulunci ta tafi.
Ya bata musulunci, ta tafi. Kawai kenan ta koma ta matsayinta a matsayinta na musulma, ta kwanta a matsayin musulma, ta shayar da shi, sunanta ya yaɗu a duniya, ta tashi ta karɓi musulunci. Alfarma uku ta tabbata ga Halimatu Sadiya. Duk saboda me? Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Halimatu Sadiya ma wacce ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta samu wani alfarma, ina ga mahaifansa? Saboda haka ganganimar masu hayaniya da suke ta maganganu kan mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ana faɗa irin wannan saboda yara su ji, ba su ne za su samu kansu ba. Amma duk kowannen mu a nan, musamman dai manyan malamai, sun ga sun san wannan dama harara garke ne, shirman banza ne maganganun da ake ta faɗa. Amma saboda yara masu tasowa, sai a dinga bayyana musu abin don kasu taso a je a ruɗe su, a gaya musu magana za su faɗa, ƙarshen su shiga wuta. To Annabi Muhammad ya ba da wuta, ya ba da aljanna, ina kuma ga mahaifansa? Ka kuwa su ne aula. A cikin ƙiyayya da ya samu a garin Makka ta Abu Jahal, Abu Jahal ya ce in dai shi annabi ne, isha wannan wani dutse ya fito ya tsaya dutsen, sannan zakara ya fito daga cikin dutsen, kuma ya tabbatar da cewa annabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya shaidar. Allah yana jin haka, annabi zai magana, sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, maza kai kafin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya haɗa bakin sa lebe ya haɗu, ce zakara taho, kaga baki ya haɗu, sai ce ka sa zakaran ya fito, a ɗauko shi daga sama ta bakwai, a sa masa kayan asin da asin, ya zo ya tsaya akan dutsen, ya tabbatar cewa annabi manzona ne. Mala'ika Jibril ce wurare uku aka gigita ni, na sha wahala, daga cikin su wannan. Na biyun su magana sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kaga zakara ya zo ya cara, ya tabbatar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi. Aka ce zakara tafi, ya tafi, ina la ilaha illallah, sai ya juyo kuma ya ce Muhammadur Rasulullahi. Ya koma ina la ilaha illallah, sai ya koma ya juyo ina kallon shugaba ina Muhammadur Rasulullahi. Abu Jahal shi to na ga wannan. To wannan takarda kuma a fitar takarda daga bakinsa ta tabbatar cewa eh, tabbacin kai manzon Allah ne. Aka fito da takarda, sai ce takarda ina so da za ta yi faɗi, a daɗa buɗa ta kuma ta koma bakin zakara. Sai Allah ya sa bakin zakaran ya buɗe, sai ya kalla da kansa shi, ai wannan ma ko ni na shiga ciki. Kaji sa kadari. Aka saka takarda ta tafi bakin zakara, zakara ya koma dutse, dutse ya koma inda yake. Amma cikin tahadin da idin kayi a ƙarshe har wanda daga cikin mutanen sai ce kai, Abu Jahal fa abin da Muhammad yake kawa fa ya fice a ce sihiri ne. Sai juyo ya kalle shi kallon jin haushi ɗin nan, wato shin Muhammad ma ya shiga zuciyarka kenan sallallahu alaihi wasallama? Sai ce na dai faɗa ne dai kurin. Sai ce to haka ne, ce to a nemo igiya. Aka nemo igiya, isa ya ɗaure masa tsakiyar maƙogaransa, idan sai ya tulu-tulu har ya mutu. Aka je aka yi wa shugaba labari, ice ina aljanna. Kaji mai rabon aljanna ba ya kalmar shahada ba, Annabi Muhammad kenan. Mai rabon aljanna ba ya kalmar shahada ba, ba ya sallah ba, ba ya salati ba, amma ya ba da aljanna sallallahu alaihi wasallama. Duk soyayyar da take cikin zuciyar wancan wanda ya nuna cewa alama ina son annabi, ita ta jawo aka bashi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo hannun Salimar Sa'adiya, kuma ya dawo gida wajen mahaifiyarsa. Ta tafi da shi a garin Madina don ziyarar ‘yan uwa da dangi. Albarakatul Habashiyya ta zama ita ce mai hidima a gidan, tunda ta tashi daga baiwa lokacin da Abu Lahabi ya ‘yanta ta, da bai kuyanga ce, to yanzu ta tashi ta zama ‘ya, ta manne gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana tare da mahaifiyarsa. To za a tafi, ina kan abun hawa, ta zama ita ce a damansa, sai ake ce ta Ummu Aimana. Ita ma Barakatul Habashiyya take, daga nan ta samu Ummu Aimana. Saboda haka sai da na Ummu Aimana tana riƙe da shi har bayan sun dawo, kuma mahaifiyar ta rasu, ta dawo da shi gida. Kaga a nan sai da na Ummu Aimana, yadda kisa ta ba mu, shugaba taɓa zama a ɗaki, ya zo qada'ul haja ta kama, aka yi bawali a cikin tasa, ya ajiye kafin ije idawo, ta jinka jin ƙanshi, ta ce a ina ƙanshin nan yake ne? Ta ɗauko ta duba, ta ce ah, wannan waye aje zuma? Ta lasa sai ji zuma, ta ɗauke kayan ta shanye. Shugaba ya dawo ya ce ina abin da aka ajiye? Ta ce ai ta nake zuma ne ka ajiye amma na shanye. Ya ce a'a. Ya ce ke ko ke rabu da ciwon ciki, ta zama ma'abociyar ciwon ciki ce. Ya ce kin zama mai lafiya. Saboda haka sai ta zama a garin in za a yi naƙuda a haihu, sai a ce a je wajen Ummu Aimana ta yi addu'a a ciki a haihu lafiya. Haka take. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama Ya riƙe ta a matsayin kamar uwa, Ummu Aymana ummi ba da ummi. Saboda haka da bayan Allah mu dage da soyayya. Bi ta roƙon Allah ya ba mu soyayya. Soyayya nan ta Allah ce, sai ya ga dama yake bayarwa. Kamar kai ne da kuɗinka aljihu, sai ya ga dama za ka ɗauko kai sadaka ko kai kyauta. Saboda haka bi ta roƙon Allah ya ba mu Annabi Muhammadu, ya ba mu kuma soyayyarsa. In ta kubuce, an shiga matsala. A farfajiyar kiyama, bayan Allah ya kashe dukkan duniya baki ɗaya, sai ya rage mutum, ba zan ce mutane ba, abubuwa guda biyar: Mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, Israfilu da kuma Shaidan. Su biyar. Dama shi Shaidan ya ce Allah ya jinkirta masa sai ya gama da 'ya'yan Adamu tukunna. To aka ce Shaidan lokaci ya yi, 'ya'yan Adamu sun tafi, saura kai. Sai zabura ikewaya inan inan suka yi masa a taro a taro. Wuf, sai aka yi a masa mutuwa, Shaidan ya mutu. Saurawa saura mala'iku guda huɗu manya. Aka ce to da wa za a fara? Sai aka tambayi Azra'ilu dawa da waye, sai ya ce ya Allah, da Jibrilu ne da Mika'ilu da Israfilu da kuma bawan nan naka gajiyayye. Kaji ina neman fadidan ka a taɓa nasa. Saboda haka Allah ya ce to mala'ika Jibril kai tafi. Mala'ika Jibril ya tafi, Mika'il ya tafi, Israfilu zai tafi, sai ya ce ai akwai ƙaho zan busa. Allah ya ce saki ƙahon. Eh, saki ƙahon, kai ƙaho tsaya. Aka karɓi Israfilu. Israfilu ya tafi, saurawa Azra'ilu. Aka ce saurawa, ya ce saura bawan kai gajiyayye ya Allah. Yace to Azra'ilu mutu kai ma, ɗauki ranka. Yi wata irin ƙara. Aka ce shugaba ya ce da mutanen duniya suna nan da sai ya gigita kowa. Ashe kaga karɓar rai babu daɗi. Saboda haka Azra'ilu an zo kansa. Saboda haka Allah ya ce to shikenan, aka kakara masa mutuwa, Azra'ilu ya tafi. Ubangiji subhanahu wataala, shugaba masoyinsa yana kwance, za a ɗauki lokaci, sai ya nufin cewa a tashi kiyama. Bayan ya gama kansa kirari, duk duniya babu kowa, ya ce limanil mulkul yawma, aka rasa mai bada amsa, babu. Sai aka ce ina ma wani sarki a garin zai ce shi ma sarki ne, ko shugaban kasa zai ce shi ma shugaban kasa ne, to kowa ya nasa wuri. Sai aka ce to shikenan, aka tashi mala'ikun nan guda huɗu. Allah ya ce to aje a tashi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Suka kewaya su ga ina ma inda kabarin shugaba yake. Duniya Allah ya rikita ta gaba ɗaya, sun nemi wurin su rasa. Jibril da kansa ya rasa inda shugaba yake a kwance a Madina. Amma Madina amma rasa wurin, ina wurin yake. Sai ya ce ya Ubangiji, a ina kabarin yake ba mu gane ba. Yace kalli gabanka za ka ga haske. Ya kalli gaban sai ya ga haske, sai ce shine kabarin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aka ya ce to ku tashe shi. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai aka ce to Jibril, ai kai ne babban abokinsa, ka tashe shi mana. Yace in na gani a Lauhil Mahfuz, duk wanda ya firgita Annabi Muhammadu sai Allah ya jefa shi wuta. Yace ni ko ba zan yadda ba, bare Allah ya shafe ni. To Mika'il ya ce a Jibril ma ya ki bare ni. Da aka tawo kansu suka ki. Sai Allah ya ce to shikenan, tunda kun ki. Yace ya Ahmadu, ya Muhammadu, qum bi idnillahi. Allah da kansa ya tashi kayansa. Ya tashi, Allah ya ce aje a ɗebo masa asin da asin a aljanna a sa masa. Ya karkade dan abin da yake jikinsa na kura sallallahu alaihi wasallama. Sai ce Jibril, an tashi kiyama ne? Yace a'a, mu aka fara tashi dan mi maka jagora sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a lokacin sai aka ce to shikenan. Sai ce ina al'ummata? Kaji bai tambayi kowa ba, ba zancen Fadima ko. Kafin ya tafi sai Allah ya ce to a bashi mukullin wuta da na aljanna. Shugaba ya tsaya ƙofar wuta, tare hanya, amma ya ce a kai su aljanna. Suka tafi da sauri. Ubangiji, ga abin da Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kun masa musu? Suka ce a'a. Ya ce wallahi da kun masa musu, ku za ku tafi wuta, al'umma sa tafi aljanna. Da kun yi musu, ku za ku tafi wuta, al'ummar da kuma gaba ɗaya ta shiga aljanna. Ku je duk abin da yake so yayi, duk abin da yake so yayi. Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka aka zo sai ya tambaya, na gan ku kamar al'ummata, ga alamun alwala a fuska da hannu da kafa a cikin ku, kuna sallah? Sai suka ce mun yi sallah. Kuna yi min salati? Wannan ya ce yayi ɗaya, wannan ya ce yayi 100, wannan ya ce yayi 1000, wannan ya ce yayi miliyan. Sai sake aikan mala'ikun, ya ce ka je wurin Ubangiji fada, ku je ku ce Ubangiji, salatin da waɗannan suka yi min guda ɗaya, Allah ya musu guda 10, Allah ya ɗauki nasa guda ɗaya ya ɗora akan mizanin su gaba ɗaya su tafi aljanna. Ka ji alfarmar salati. Ina wanda yake in an ce ai salati sai ya salati guda ɗaya, ko kuma sallu ala nabi shi kira shiru. Mu ta yin kamu mu 100 mu 1000 mu ta turawa, mu ta turawa, kar mu gaji a hanya mu yi. Allah ma yi yake ko da yaushe, mala'iku ma yi suke ko da yaushe. Kullun ajiye su ake 70,000 su salati su tashi, wasu za su zo daban, an gama da waɗannan. Haka Allah yake wa Annabi Muhammadu hidima.
Saboda haka mu suwa ba da ba za mu yi ba. Saboda haka mu ƙara riƙe Annabi Muhammadu, abin da ice mu yi sallallahu alaihi wasallam mu ɗauka hannu da ƙafa mu yi, abin da ya ce mu bari saboda ƙafa mu bari, in muna so mu zauna lafiya da shi. Saboda haka da fatan malam Allah ya saka mana da alheri, Allah ya taimaita mana, Allah ya kula da baya, Allah ya ji kan mai gidan, Allah ya ji kan gyatumar, Allah ya kula da baya baki ɗaya, Allah ya saka kowa da alheri, da wanda suka yi guzurin shirya ba, da shi da ya ce a yin, da mu da muka zo yan leƙe, tunda wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shiga ake, kowa ma shigowa yake, ba bako a ciki. Da an gayyace ka wajen Annabi, ko kana bacci sai dai wata lura ta hana ka, ko kana bacci ta so ka je. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya sa kowa ya koma gidansa da cikakkiyar zuciyarsa san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu Annabi, Allah ka ba mu da Annabi. Lokacin mutuwa Annabi ya zo mana, zaman kabari za a tambaye mu, Annabi na kusa da mu, dan alfarmarsa aurensa, dan alfarmarsa aurenka ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, insha Allah yan uwa, kamar da aka saba zama ya zo ƙarshe, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki albarkacin wannan zama, albarkacin wanda muka zauna saboda shi. Allah mun roƙi ka, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana ɗaukaka a gurinka, a fadarka. Ayyuka da harkoki da muke, Allah kar ka ƙyale mu da kawai mazamiya ba, Allah ta'ala ka iya mana. Muna addu'a ga magabatanmu, kullum sun sha wahala don mu zama na kirki. Muna roƙonka Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su gidan aljanna. Abin da ke tsakaninsu da kai ya Ubangiji ka kau da kai ga barinsa. Abin da ke tsakaninsu da bayin Allah, Allah ka biya musu cikin taskarka, alfarmar annabinka sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa da makwabta da masoya da suka halarci wannan zama, muna fata Allah ta'ala ya wa kowa tukuici da gidan aljanna, kuma dukkanin abubuwan da muka sa a gaba Allah ta'ala ya shige mana gaba, Allah ta'ala ya riko da hannayenmu, Allah ya sa mu zama nasa. Dukkanin guguwa da za ta taso, Allah mun riƙe ka, Allah ka bar mu da imaninmu, Allah ka bar mu da annabinmu, Allah kar ka sa mana ƙaiƙayi cikin tsakaninmu da annabcin annabinka sallallahu alaihi wasallama. Allah mun roke ka alfarmar wannan annabi, ba mu da aiki da za mu sa a gaba, amma mun sako annabi a gaba Ubangiji, dan alfarmar annabi Allah ta'ala kai mana. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ƙarfi da dabarunmu sun ƙare Ubangiji. Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka kula mu da kulawarka. Mahaifiyar to to Allah ya bata lafiya. Saboda haka za mu karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu da Salatul Fatihi bisa wannan bukatu namu, Allah ta'ala ya biya mana, ya sa mana albarka da alkhairi a ciki. Akwai wata baiwar Allah, gyatuma ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan zama, tana fama da rashin lafiya. Muna fata Allah ta'ala ka ba ta lafiya dan sirrin sunanka a shafi. Allah Ubangiji ka warkar da ita, mu kuma Allah ka kare mu da lafiya, Allah ka sarrafa lafiyar mu wajen biyayya zuwa gare ka. Makaranta Fatiha da Ayatul Kursiyu da Salatul Fatihi. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka.